Ta kowa hararta yake don suna zargin so take takaicinta ya kashe musu uba. Wato abin da ya faru da Baffa shine bayan ya dawo gida cikin tsananin damuwa ya kwanta, damuwa ta yi mishi yawa, yar cikin shi ke talla bayan yana cikin sutura. Shin me yasa ya kasa haƙuri da halayyar Zuhura tunda ya san halinta? Tun tana ƙarama yarinya ce mai kafiya, don zai iya tuna Zuhura bata isa yaye ba ta daina shan mama, sakamakon tana sha ta ciji mahaifiyarta sai ta ji zafi ta daka mata duka, ita kuma ta saki maman tana kuka sosai. Mahaifiyar ta rarrashe ta ta yi ta yi ta kama ta sha amma ta ƙi. Tun daga ranar bata ƙara sha ba ta yaye kanta. Kaifi ɗaya ce Zuhura, gado ba karambani ba, taurin kaina ta ɗauka, in ji Baffa. Abin da ke damun shi shine duk yadda ya so ya taimaka mata sai wani abin ya ginda, ko ya manta, ko idan ya ganta sai ya rasa me ya amfani ya yi matan, tunda dai ba ta jin magana. To ai duniya za ta zage shi. Damuwa dai ta yi mishi yawa. Baffa duk halin da Zuhura take ciki ya sani, don Nazi ɗan leƙen asirinsa ne, shi yake turawa ya je ya gano mishi ita, domin duk abin da ya je ya gano zai faɗa mishi. To ita Zuhuran bata san Nazi ɗan leƙen asiri ba ne. Baffa da gari ya waye ya tura Nazi gidan ya kira ta, bai same ta ba. Yi ta aiki gidan a rufe, kuma an tambayi makota suka ce ta yi tafiya. Baffa ya san ta kauce mishi ne saboda tsoron kada ya mata faɗa. Da kanshi ma ya je gidan bai same ta ba. Babu shiri ya sanya aka yi mishi kiran manyan yaran shi. Ya ce, ku yanzu a matsayinku na 'ya'yana menene amfaninku da zan yi kuskure a rasa wanda zai faɗa min gaskiya? Eh, yanzu hukuncin da na yanke wa Zuhura cikin fushi a rasa wanda zai rarrashe ni daga baya sai Dini, wanda na tabbatar ƙaunar shi da Zuhura gaskiya ce. Wallahi Dini ya fi Jafar son Zuhura. Na san ƙaunarta da Jafar jarabta ce da kuma rabon haihuwa. Yanzu abin da kuka yi min ya dace? To menene amfanin haihuwa idan har ɗan da ka haifan zai mallaki hankalin shi bai kuma tunasar da iyayen shi gaskiya ba? Haba da Allah, ya za ku yi min haka? Idan na banzatar da ita kuma kun yi haka? Suka haɗa baki su duka suka ce, Baffa, muna damuwa sosai, illa abu ɗaya ka ce baka yafe ba. To idan muka zagaya muka yi mata alheri muna tsoron fushin Allah a kanmu, domin yarinyar nan babu irin so da ƙaunar da baka nuna mata ba, amma ta rufe idanunta ta nuna ita 'yar zamani ce. Shi yasa mu ma muka nuna mata cewa mun ƙyale ta da Jafar ɗinta ta je ta ci soyayya, mu kuma za mu yi maka biyayya tunda ita ta kasa. Sannan kuma ita Zuhura san ba ta da kunya, yanzu za ta iya ta fuskance mu ta faɗa mana magana, shi yasa san ba ma shiga sabgata. Baffa ya so masanyin magana yana cewa, shin kun san halin da take ciki? Sai maganarsa ta harɗe ya kasa magana saboda dama yana da ciwon shuga da hawan jini, kuma idan ya tashi hakan ce take faruwa da shi. Haka suka ɗauke shi suka kai sa asibitin Malam Aminu Kano Teaching Hospital. Kwanan shi uku a can suka shirya tafiya da shi wani asibiti a ƙasar Egypt da yake ganin likita a can. To a yau za su kai shi, yau kuma Allah ya kawo Zuhura. Yanzu a bakinta suka ji tana talla. Abin ya doki zuciyoyinsu. Tana zaune a cikinsu aka fito da Baffa aka sanya shi a mota. Ta je har inda motar take ta kama hannun shi ta riƙe kyam tana zubar hawaye ta ce, Baba, na sani na ɓata maka, ka yafe min. Kana ji na ko da ba za ka iya magana ba, ka san halin da nake ciki, ka yafe min don Allah Baffa, kar ka mutu, wallahi ina son ka, ina ji a zuciyata ban kyauta maka ba, na rasa yadda zan yi, idan ka mutu ya zan yi, duk duniya ba ni da gata sai Allah ɗaya shi nake da shi, sai kuma kai, sai ‘ya'yana da mijina waɗanda ba ka so. Baffa ka yafe min ko na ga buɗe a rayuwata, Baffa zan zauna a gida, ba zan sake fita talla ba, na yi maka alkawari, don Allah ka yafe mun. Baffa ya shafi kanta ya gyaɗa kai, ta ƙura mashi ido tana ji a zuciyarta ta rabu da shi kenan har abada. Tana jin ta wata maragata, tana jin ta tamkar ina ma ciwon a jikinta yake ta mutu ta huta da wannan kuncin rayuwa.
Gaba ɗaya aka fito don yi wa Baffa rakiya filin jirgin sama na Kano. Mota da Baffa ke ciki ne ta fara tafiya, sannan 'yan uwanta mata kowa ya shiga. Tana kallo duk suka shige suka tayar da mota. Ta yi saurin fita daga gidan, tana ji a zuciyarta ta daina zuwa gidan har abada, sai dai idan baffanta ya dawo. Tana tsaye mai mashin ya zo, ta hau ta ce ya kai ta airport. Zai buga mashin ɗin ta ji an ce, "Malam, sauke ta." Ta san ya din ne. Ya ce, "Haba, ba ke dace da hawa mashin ba, don Allah ke daina, bai kyautu ba." Ta sauka, mai mashin ɗin ya ja ya tafi. Suka yi cirko-cirko ita da shi, idan ta cike da hawaye, ya ce, "Mu je mu tafi." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode, ka je abunka kawai, kada na shafa maka baƙin jini cikin 'yan uwanka, don yanzu na amince ni ɗin ware ce. Dala taho mu tafi." Ta ce, "Har abada ni Zuhura ba zan sake shiga motar 'yan uwanku ba." Sai ya ji magana har cikin ran shi, ya san kuma hali. Ya ce, "'Yan uwana ke ban da ke?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Ni ba ni da kowa a yanzu sai Allah, don shi kaɗai yake so na." Ya zuba mata ido cikin tausayawa ya ce, "Har da ni?" Ta ce, "A ban yi adalci ba idan na haɗa har kai, sai dai yanzu ni na zame kaina a cikinku, idan lokacin mu yi zumuntar ya yi za mu yi. Kiman alkawari." Ta ce, "Na me?" Ya ce, "Karki sa ni a sahun maƙiyanki. Na sani Zuhura ke mata aure ce, amma soyayyaki a raina tana da yawa. Ina son ki, ina ƙaunar mijinki, ina ƙaunar 'ya'yanki. Wallahi Zuhura, ni kaɗai na san yadda nake fama da damuwa akan damuwarki. Wallahi na sha nema wa Jafar aiki abin ya ci tura. Don Allah kada ki damu. Ita dama rayuwa ta gaji haka. Ina son ku dage da addu'o'i ke da Jafar ɗinki, Zuhuriya." Ya faɗa yana kallonta. Sai kallon ya daki zuciyarta, ta ji abubuwa da yawa cikin ranta. Sai ta ji ƙwalla ta ce, "Na gode ya danna." Zuciyar shi ta harba da ƙarfi. Ya ce, "Ki ringa azumi, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai. Daidai lokacin mai adaidaita sahu ya iso, ta tsayar da shi ta ce ya kai ta airport. Ya faɗa mata kuɗin, ya din ya ɗora mata kuɗi a cinye ta ce, "Ya ɗin, ka bar shi, ina da kuɗi domin ba zan karɓi kyauta daga 'yan uwanku ba." "A haddinin naki?" Ta sun koyar da kai. Mai adaidaita sahu ya ja suka tafi. Minti 5 ta isa su Baffa suka wuce cikin jirgi, sai da suka ga tashin su sannan suka rugun tsumo don komawa gida. Daga mai cewa jibi zai bi su sai mai cewa nan da sati ɗaya zai bi su, yayin da su Hajiya ke cewa su gobe ma za su bi su. Zuhuru ta ji a zuciyarta ina ma ita mai kuɗi ce, lalle da babu abun da za ta yi face ta ɗauki nauyin Baffa har ya je ya dawo. Duk suka shiga sai ta yi sallama da su. Tana ƙoƙarin juyawa Sumayya ta ce, "Ki shigo mu tafi mana." Ta ce, "A ina sauri ne, ku je kawai." "Saboda me?" Ta ce, "Babu komai, ku je abinku, daga nan kasuwa zan zarce." "To ba sai mu ajiye ki daidai inda zaki hau mota ba?" Ta yi murmushi ta ce, "Na gode, ku je abinku." Safiya cikin faɗa ta ce, "Ku rabu da ita, sai ka ce dole ana wani cewa ta shigo tana wani basarwa, kuɗin ne da ita." Ta ce, "Na tafi a ƙasa ma me ya dame ku, ko da ku kuka kawo ni, ba kuna gani na ba kuka shiga mota ku kuka tafi, ni ware ce a cikin ku, ba ni da ‘yan uwa, ku yi haƙuri. Zuhura ta daina raɓar ku, zan bar ku haka, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri." Sai ta fashe da kuka, tana jin wani tururi a zuciyarta. Ta ɗan yi tafiya mai nisa sannan ta samu a daidaita sahu. Ya ce, "Shata za ki ɗauka?" Ta ce, "A'a, idan ka samu fasinja ka ɗauka." Ya ce, "To mu je." Sun ɗan soma tafiya suka ɗauki wata mace. Da gani irin alhazawan nan ne, saboda turaren da take ƙamshinsa irin turaren da Zuhura ke sanyawa ne tana budurwa, ko ya ta ji ƙamshinsa sai ta ji dukan zuciya. Matan na da fara'a ta ce, "Sannu." Suka gaisa a mutunce. Daga gaisuwar Zuhura bata sake ce mata komai ba, saboda da ganinta ba ƙaramar attajira ba ta.
Sai ko ta ɗan jiyo ta kalli Zuhura ta ce, kai, Najeriya ƙasar zafi ce wallahi, ba na iya zama na yi wata duk sai na yi baƙi na fita hayyaci na. Zuhura ta ce, kawai ba tare da ta biyo matar fallasar da abin da take son fallasarwa ba. Matar ta ce da ɗan adaidaita sau, dole za ka shiga da ni har cikin lungu? Ya ce, gashi kuma na ɗauko wannan. Sai ta zubi Zuhura, da Allah ƙawata ki taimaka. Ta ce, ba komai a kai ki. Matan na da yawan magana, duk abin da za ta ce sai Zuhura ta ce, Har dai ta gaji ta ce, ba kya son yin magana. Ta yi murmushi. Haka dole ita ma matar ta ja bakinta ta kulle har suka shiga inda zai kai ta. Ya kai ta wani tafkeken gida, ta sauka ta biya shi suka juya. Sun yi tafiya mai nisa sai Zuhura ta ga matar ta bar wata leda da ta shigo da ita, ta yi kamar ta sanar da mai adaidaita sahun, sai ta ji zuciyarta ta ce, ki ɗauka tun da kin ga gidansu ki kai mata, in abu mai muhimmanci ne zai yi wuya ya mayar mata. Saboda haka da ta sauka sai ta sauka da ledar. A ƙofar gida ta ga Honi Je shi da Suleiman ƙaninsa. Ta ji haushi sosai don idan ta gan shi ta san ba alheri ne ya kawo shi ba. Ta shiga ta ajiye ledar, ta watsa ruwa ta kwanta don damuwa ta yi mata yawa. Cikin ikon Allah sai bacci ya ɗauke ta, sai bayan azahar ta tashi ta tare gidan fes kuma shiru, yara ba sa nan sun wuce Islamiyya, shi ma Honi Je ya fice abinsa. Ta yi alwala, ta yi sallah, ta ci abinci, sai wasu maƙotanta suka shigo tambayar atamfa za su yi anko, suna son turmi 20, amma kuɗin 10 suka bata, ta ce insha Allah gobe za ta kawo, ita dai kada su yi mata wasa. Suka ce ba za su yi ba. Ta ƙirga kuɗin da yadin ya bata, ta ga naira 22,000 ne, ta ce Allah ka sa musu albarka. Sai dab da magariba ya shigo gidan, ita da yara suna alwala, shi ma ya fita zuwa masallaci, ita kuma suka bi jam'i a gida. A babban faranti suka zuba tuwon shinkafa miyar kuɓewa don cin abincin dare. Ya shigo ya samu suna zaune tsakar gida akan tabarma yayin da Nasima na yin sallah. Yana shigowa yaran suka koma gurin shi, ya ci gaba da kallon Nasima da ke faman yin sallah, idan ta yi raka'a biyu sai ta ci gaba. Ya san laifi ta yi. Zuhura ta ce, wani mu ci abinci. Duk yaran suka wanke hannu suka zauna, ya ce, ah, mai yin sallah fa? Ta ce laifi ta yi, ba yanzu za ta ƙare ba. Ya dube ta, ta yi sallama, ya ce, raka'a ta nawa kika yi? Ta ce ta 24 ce. Ya ce, ai haƙuri bebi na, bata ta ci abinci sai ta ci gaba ko? Ta ɗan ɓata fuska. Ya ce, a, wai me ta yi haka? Ta ce wallahi ba ta mai da hankali a karatu. Kaga wancan karon fa ta uku ta yi, an yi mata kyauta, ta ci kyautar tsafta, abin mamaki yanzu ta 20 ta yi, kuma wallahi shegen wasa ne da ita kamar ƙuda. Ya yi murmushi, to a dai haƙuri. Aka ba ta filet ɗinta da aka zuba mata, su kuma suka soma ci. Nasima ta yi shiru ta kasa ci sosai yadda ya kamata, su ko babu wanda ya dube ta, suna cin abincinsu har suka kammala suka bata. Jafar ya ce, ki ci mana. Ta ce, na ƙoshi. Zuhura ta ce, oya, ki tashi ki ci gaba da sallah sai kin yi raka'a 100. Ta tashi ta wanke hannu, ta ce, dan Allah ummi ki haƙuri, Allah ba zan koma ba. Ta jiyo gurin Jafar ta ce, Abba, ka ba wa bebi ummi haƙuri. Ai Zuhura ba ta san lokacin da ta sa dariya ba. Allah kunnenki baya ji, sai na zauna wata rana a kanki. Ya ce ji ta haƙura. Bebi ummi, kin yi haƙuri? Cikin shagwaba ta ce, honi je ka daina ce min bebi gaban yaran nan. Shi ma cikin nasa salon shagwabar ya ce, ni ma ba honi je kike ce min gaban kowa ba, hatta baffa fa honi je yake ce mu. Yana faɗin haka damuwa ta bayyana a fuskarta. Daidai lokacin aka kawo wuta, yaran suka shige falo da gudu wai za su ƙarasa kallon kaset ɗin da suke kallo. Ta ce, honi je, na fa ɓoye maka gaskiya, baffa ya ganni ina tallar 'yan kunne. Ta faɗa mishi yadda aka yi. Daga ƙarshe ta Ta ɗora da cewa wannan baƙin cikin ya sa Baffa jinin shi ya hau, yau suka wuce da shi Egypt. Ta jinjina kai ta ci gaba da cewa, Honi je, lokaci yayi da za ka tsaya da ƙafarka, zan nemi na kaina amma cikin gidan aure na, na daina yawon talla, kai ma kuma ka nemi abun yi, domin Allah ya ce tashi in taimake ka, kuma babu maraya sai rago. Daidai nan Ramlat ta fito tana kuka wai yaya ta da ke ta. Ta ce, "Oh Nasima, dama baki gama sallaki ba, ku kashe kallo ku yi isha'i." To da yake Zuhura na da zafi bata iya duka ba, idan ta daki yaro sai ta ji mishi ciwo, shi yasa ta zaɓi idan yaro ya yi laifi sai ta ce sai ya yi sallah raka'a 100 ko 50. Kuma sun saba cin abinci tare, sai wanda ya yi laifi a ware mishi filet ɗin shi daban, sai ka ga yaro jikin shi ya yi sanyi, sai ya kasa cin abincin, gobe sai su ji tsoron yin laifin. Shi kuma sayan yaro ya yi ta sallah idan ya yi laifi yana sa yaran juriya, sannan zai iya yin ibada kowace iri ce, don an dasa mishi sallah a ran shi, zai ji duk lokacin sallah idan ya sai ya yi, don ba za ta ringa ba shi wahala ba. La ummi, sun yi miki bari, zo ki ga abin da ya zubo. Da sauri ta fita. Dala Amurka ce suka zubo daga ledan nan. Daga ita har Jafar suka zuro ido waje. Bakin shi na rawa ya ce, "Zuhura, wannan fa?" Ta dubi yaran ta ce, "Ku je ku yi sallah." Ita kuma ta soma mayar da kuɗin cikin leda tana ba shi labarin yadda aka yi a haɗuwarsu da baƙuwar matan nan. Ya ce, "Mu yi sallah mu je a kai musu kuɗinsu, domin yanzu duk inda suke hankalinsu yana tashi." Ta ce, "To." Sun yi sallah ta shirya suka sa wa yaran kallo, su kuma suka ce za su unguwa su dawo. Yaran suka ce a dawo lafiya. Suka fito suka hau mota, suna isa suka soma tafiya a ƙasa har suka isa bakin gate ɗin gidan. Ta ce, "Honi je, tsaya na shiga, kuma gashi ban san sunanta ba." Ya ce, "Kamanninta za ki faɗa." Haka aka yi, ta shiga gidan suka gaisa da wata mata, ta ce, "Na zo neman wata ne." Sai kuma matar ta fito daga wani falo da sauri. "La, ga ta nan ma," Zuhura ta faɗa. Hajiyan ta ce, "Ladi za ki ce." Ta dubi Hajiya Ladi ta ce, "Sannu, kin gane ni?" Ta ce, "Na gane ki, wacce muka hawa a daidaita sahu tare ko?" Ta ce, "Eh, dama kin manta leda ne sai na tafi da ita, na ce na kawo miki. To ɗazun kuma yara suka zubar da leda sai na ga kuɗi na dala Amurka, na san yanzu hankali a tashe yake, shi yasa na ce bari mu kawo miki tun da wuri. Kai, amma na gode, sannu, shigo daga ciki." Zuhura ta shigo ta zauna tana kallon Hajiya Ladi ta kawo mata ruwa da lemo, ta sha ruwan ta je ta karɓi kuɗin ta kawo mata. Ta ce, "Ƙirga ki gani." Hajiya Ladi ta ce, "Ha ba samun kamar ma ai abu ne mai wuya, na gode." Yan gidan suka cika aka yi wa Zuhura godiya, wasu kallonta suke saboda gani suke bata san yawan kuɗin ba ko kuma bata san yadda za ta kashe ba. Hajiya Ladi ta rako ta har wajen Honije ta ce, "Baki faɗa bin sunanki ba." Zuhura ta ce, "Sunana Mrs. Jafar." Ta ce, "Na gode, baki bani adireshin ki ba don zan zo miki godiya saboda cana zan wuce, canjin kuɗi na je na yi na manta su, mu har mun haƙura ma mun je can ƙungiyar a daidaita sahun mun sa a yi mana cigiya a gidan rediyo, mun gode fa sosai." Jafar ya ce, "Babu komai, sai an jima." Daga nan suka dawo gida, washe gari Zuhura ta fita ta je ta sari atamfofi. Haka Zuhura take sai da mayuka, turaruka da atamfofi a cikin gidanta. Allah ya sanya wa abun albarka don tana samun ciniki. Haka suka ci gaba da rayuwa ita da yaranta da mijinta. Ranar Juma'a Basira ta zo gidan Zuhura suna hira, ta ga yadda mata ke shigowa sayan atamfofi da shaddodi da sauran kayayyaki, abun ya burge ta. Lallai babu maraya sai rago. A gaskiya Zuhura mace ce mai zuciyar nema, amma Allah ya ba ta miji mara zuciyar nema, shi sai ka ce ba namiji ba. Ta ce, "Wai yanzu wani je ɗinki haka zai zauna ki ciyar da shi ga sutura, yau da gobe fa sai Allah, wai ki ba ki jin komai a ranki?" Ta ce, "To Basira, idan ma na je ya zan yi, kin san da yana da shi ba zai so haka ba ko?"
Ta gyaɗa kai, haka ne, Allah ya hore, ta amsa da amin. Da za ta tafi ta bata makullin mashin ta ce, gashi ki ba wa wani je ɗin ke ringa neman na kansa. Ta yi murmushi ta ce, balan zai dinga kawo miki kuma nawa zai dinga kawowa sati ko kullum? Basira ta ce, a'a, ba ni na bashi ba, Alhaji Salis ne wa matasan unguwarsu rabon mashin shine na karɓa mishi. Zora ta ce, oho, shi zai dinga kaiwa balas ɗin kenan? Ta ce, a'a, kyauta ya bashi. Allah sarki, Zora ai bata san lokacin da ta rungume Basira ba ta ce, na gode Basira, kin ga kowa na wa yaƙi ne ke kuwa ba kya kyamata, na gode, Ubangiji ya raya iyali, na gode. Ta raka ta, ta shiga motar ta, sai ta dawo gida da murna. Washe gari Jafar ya je ya karɓa mashin ya wuce da shi aka yi mishi sabis, ya je ya yi mishi takardu duk cikin jarin Zuhura aka yo, ya dawo da yin acaɓa zai fita da safe idan rana ta take sai ya dawo gida, yamma ya sake fita sai 10 na dare. A yanzu komai suna samu, yaransu fes don 'ya'yansu yadda kasansu suka zaɓa. A yanzu kuma ta jima bata samu ciki ba, ta yi kyau abinta. Danginta ta rabu da su, ba ta raɓar kowa, hankalinta a kwance, sai dai kunnenta kullum saurara ta ji baffa ya dawo, domin Nazi ya zo yake sanar mata baffan ya samu sauƙi ya wuce Saudiya ya huta don yayadin ya dawo. Yana zaune ana ta aikowa sayan kunan aya ce, a lalle anta Zuhura kin zama hajiya. Ta ce, to Nazi so kake na zauna kuda ya ringa wucewa ta gefen baki na, ko na shiga cikin ku ana nuna ni, ko kuna matsawa daga kusa da ni kada na shafa muku talauci? Ya yi murmushi, Hajjaju. Zuhura ta ce, idan zolaya ta kake Allah ya amsa bakinka. Sai murmushi kawai. Da zai tafi ta bashi ₦200 ta ce ya hau mashin. Ya ce shi yana da kuɗi ba zai amsa ba. Ta ce, Nazi ka karɓa, da da kake zuwa ina baka kuɗi ne? Ya ce, a anti. Ta ce, ba ni da shi ne yanzu kuma na samu dama, don Allah idan na baku abu ku karɓa zan ji daɗi. Ya sa hannu ya karɓa ya ce, ni da kunan ayar kika zuba min a leda na tafi da shi. Ta ce, to bari na zuba maka sai dai robobi na. Ya ce, sai ba kuke ko? Ta ce, mhm. Ya ce, to juyo min a leda. Ta ce, a'a je kada ita ai ba tsada ne da ita ba. Ya ce, to na gode. Ta ce, ni ce da godiya tun da ba ka guduna. Ya ce, antina kenan sarkin rigima. Ta ce, rigima ko gaskiya? Suka yi sallama ya wuce, ita kuma ta dawo gida cike da jin daɗin yau wani nata ya raɓe ta. To masu haro, anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda.